Kan al'ummar Ibo ta shigar da kokenta gaban hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na duniya saboda rusau ɗin da aka yi wa mutanensa a jihar Legas. A ƙetare, jami'an 'yan sanda a Kamaru sun harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga da suka bijirewa dokar hana yin taruka gabanin fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, tushen aiki, 5 ga watan shekara 1447 bayan hijira. Tafiyayin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Za mu fara labaran na yau ne da kanan Kano, inda majalisar sanar da dakatar da dakacin garin Chalbo da ke cikin karamar hukumar Kibiya, Alhaji Abdu Jibril. Mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Dr. Muhammad Isa Umaru, shine sanar da ɗaukar matakin yayin majalisar da aka gudanar a jiya a fadarsa ta Autan Bawo. A cewar majalisar, dakatarwar wadda ta fara aiki nan take ta biyo bayan tuhumar dagacin da nuna rashin biyayya da kuma kin bin wasu ka'idojin koyarwar addinin Musulunci. Wata sanarwa da sakataren hulɗa da jama'a na masarautar, Nasiru Habu Faragai, ya sanya wa hannu ta ce sarkin ya naɗa Alhaji Ahmad Wada, wakilin Shamakin Rano, a matsayin mai riƙon mukamin dagacin Chalbo a hali yanzu.
To har yanzu dai muna a Kanan, inda wani yaro mai suna Suleiman Nura Ado, ɗan shekaru 14 a duniya, ya rasu bayan ya faɗa cikin wani tafki da ake kira da ruwan Promise a nan Kano. Da take tabbatar da faruwar lamarin, hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ta tura tawagar jami'anta domin kai ɗaukin gaggawa zuwa wurin bayan da ta samu kiran waya daga wani mutum mai suna Gali Isa Muhammad a ranar Asabar ɗin da ta wuce. Ya magana da 'yan hukumar ACFO, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce an fito da yaron daga cikin tafkin baya numfashi, inda daga bisani aka tabbatar da rasuwarsa a asibiti, sannan aka miƙa gawarsa ga jami'an 'yan sanda. Haka kuma ya yi kira ga iyaye da masu kula da yara da sana yin wanka a koguna domin kaucewa irin wannan ibtila'i.
Shi kuwa kwamitin haɗin gwiwa na majalisun dokokin ƙasar nan da ke aikin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ya amince da ƙirƙirar sabbin jihohi guda shida a shiyoyi guda shida na Najeriya. Wannan matsaya ta biyo bayan zaman taron kwanaki 2 da kwamitin ya gudanar, inda aka yanke shawarar cewar za a ƙirƙiri jiha ɗaya a kowane yanki, wanda ya haɗa da arewa maso yamma, sai arewa maso gabas da arewa ta tsakiya da kudu maso yamma da kudu maso kudu, sai kuma kudu maso gabas. Idan aka aiwatar da wannan mataki, yawan jihohin ƙasar nan zai karu daga 36 zuwa 42, inda sabon rabon jihohin zai sa yankin kudu maso kudu da kudu maso yamma su kai jihohi bakwai bakwai, yayin da kudu maso gabas zai karu zuwa jihohi shida. Kwamitin ya kafa wani ƙananan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Sanata Muhammad Tahir Monguno domin tantance yankunan da za a fitar da sabbin jihohin daga cikinsu.
To daga batun samar da ƙarin jihohi a Najeriya, wani ɓangaren kuwa Sanata Ned Nwoko ya ce ƙirƙirar sabuwar jiha da sakin Nnamdi Kanu za su kasance hanyoyin samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Nwoko, wanda ke jagorantar ƙoƙarin samar da jihar Anioma wacce ake son ta zama shida ko kuma ta zama ta shida kenan a yankin kudu maso gabas, ya ce waɗannan matakai biyu ne kawai za su iya kawo ƙarshen abin da ake kallo a matsayin take haƙƙi a yankin. Ya ƙara da cewa kudu maso gabas ta yaɗe tana fama da rikice-rikice sakamakon tsarewar da hukumar DSS ta yi wa Nnamdi Kanu tun a watan Yunin shekarar 2021 da kuma gazawar gwamnatocin da suka gabata wajen magance koke-koken mutanen yankin. Sanata Wanko ya bayyana tabbacin cewa shugaban ƙasa zai amince da kafa jihar Anioma a matsayin mafita ga matsalolin yankin baki ɗaya.
A nan kuma lauya Temitope Maikon da ke kare ɗan gwagwarmayar na Omoyele Sowore ta bayyana da 'yan sanda fiye da 10 suka tilasta fitar da wanda yake karewa daga harabar kotun majistare ta Kuje bayan da kotun ta ba da shi beli. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya, Tomekun ya bayyana lamarin a matsayin abin da bai kamata ba, wanda ya ce shi shiryayye ne tun da farko, inda ya zargi 'yan sanda da cin zarafi da wasu da suka yi ƙoƙarin ɗaukar bidiyon abin da ya faru. Ya ce Sowore da waɗanda ake tuhuma tare da shi sun cika sharuɗan ba da su beli a cikin mintuna 30 bayan yanke hukuncin, amma duk da haka 'yan sanda suka mamaye harabar kotun tare da yin awon gaba da shi zuwa gidan gyaran hali. Lauyan ya ce canjin wurin da aka yi wa Sowore ya ci karo da doka, yana mai cewa gidan gyaran hali na Kuje tun da farko ya ƙi karɓar Sowore, amma sai daga baya a halin yanzu a nan aka kai shi.
To a wani ɓangaren kuwa da cikin labaran na barka da asuba, ƙungiyar haɗin kan garuruwan al'ummar Ibo ta shigar da ƙorafinta gaban Majalisar Kare Haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, da Hukumar Kare Haƙƙin ɗan Adam ta Afirka da kuma Kotun Ƙolin ƙungiyar ECOWAS kan abin da ta bayyana a matsayin rusau ɗin gine-gine da aka yi wa al'ummar Ibo da ke can jihar Legas. Da yake magana a birnin Umuahia jiya, shugaban ƙungiyar ta Asito, Chief Emeka Diwe, ya ce mafi yawan gine-ginen da aka rusa an saye su bisa ka'ida kuma aka samu izinin gina su daga wajen hukuma. Ƙungiyar ta yi zargin cewa an fitar da sanarwar rusau ɗin ne a ƙurarren lokaci, abin da ya hana masu gidaje damar kai ƙara kotu domin neman a yi masu adalci. Haka kuma ƙungiyar ta zargi hukumi da ƙin duba daftarin takardu na shaidar mallaka da masu gidaje da abin ya shafa suka gabatar.
A ɓangaren tsaro kuwa, wani masani a harkokin tsaro, Barista Dr. Bulama Bukarti, ya ce sauya hafsoshin tsaro kaɗai ba zai warware matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta ba. Bukarti ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a jiya, inda ya amince da ƙwarewar sabbin hafsoshin tsaron da aka naɗa. To sai dai ya ce sauya fasalin tsaron Najeriya ga baki ɗaya shine mafi muhimmanci, ba wai sauya jagororin tafiyar da tsaron ba. Ya ƙara da cewar Najeriya ta sha sauya hafsoshin tsaro a baya ba tare da wani ci gaba mai ma'ana ba, saboda sauyin shugabanci ba tare da sauyin tsari baya magance tushen matsalar. Bukarti ya kuma buƙaci a koma yin amfani da salon zamani wajen yaƙi da matsalar tsaro a maimakon tsari na gargajiya da ake amfani da shi, tare da kira ga manyan hafsoshin tsaro su ɗauki matakan gaggawa wajen gyara fasalin tsaron ƙasar nan baki ɗaya.
Ta ɓangaren siyasa da harkokin zaɓe kuwa, 'yan takarar kujerar gwamnan jihar Anambra zaɓen gwamnan jihar da za a yi ranar 8 ga watan Nuwamba sun ƙara zafafa yaƙin neman zaɓe a faɗin jihar domin neman goyon bayan masu kaɗa ƙuri'a a sauran lokutan da suka rage masu na yin yaƙin neman zaɓe. Yaƙin neman zaɓen ya haɗa da shirya tarukan gangami da rangadin neman ƙuri'a da saka talla a kafafen yaɗa labarai da kuma neman goyon bayan ƙungiyoyi, yayin da kowane daga cikin 'yan takara 16 ke ƙoƙarin jan hankalin masu zaɓe kimanin miliyan 2.800 waɗanda hukumar zaɓe ta tantance. Masana harkokin zaɓe na ganin cewa ainihin fafatawar za ta kasance ne tsakanin manyan 'yan takara guda huɗu wanda suka hada da gwamna Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA, sai George Moghalu na jam'iyyar Labour da Nicholas Ukachukwu na jam'iyyar APC da kuma Jude Ezenwafor na jam'iyyar PDP. Gwamna Soludo, wanda ke neman wa'adin mulki na biyu, na fuskantar matsin lamba bayan suka kan alkawarin da ya na baiwa wasu unguwanni miliyon naira idan jam'iyyar sa ta samu nasara, matakin da jam'iyyun hamayya suka bayyana a matsayin yunkurin sayan ƙuri'a.
A fannin ilimi kuwa, hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta ƙasa NECO ta buɗe cibiyar gudanar da jarabawar ta farko a birnin London na ƙasar Birtaniya domin amfanar ɗaliban Najeriya mazauna ƙasashen waje. An ƙaddamar da cibiyar ne yayin taron ilimi na ƙasar Birtaniya na shekarar 2025, wanda ke da nufin baiwa 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje damar rubuta jarabawar SSCE, musamman masu fafutukar masu fuskantar ƙalubale wajen kammala karatun sakandare a Birtaniya. Shugaban hukumar NECO kuma babban jami'in gudanarwar ta na ƙasa, Farfesa Ɗantani Ibrahim Wushishi, ya ce hukumar na gudanar da jarabawar a ƙasashe guda bakwai a yanzu, kana tana jiran samun amincewa domin buɗe ƙarin wasu sabbin cibiyoyin nata a Masar da Burkina Faso. Ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta yaba da wannan matakin, tana mai cewa ya yi da manufar bunƙasa ilimi ta ƙasa da kuma samar da haɗin kai ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 a garin 'yan Mamman da ke Tsanyawa, haka abin yake agogwarwa da ke Nasarawa nan birnin Kanon Dabo. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ake saura daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM a dakace mu.
Kai, alhamdulillahi, ohoho, shekara kwana shakka babu. Duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ina iyaye mata da maza, kai har ma da samari da 'yan mata. Muna farin cikin kawo muku ta gomashin garabasa alheri daga kamfaninmu na ARN Design. A wannan lokaci da muke cika shekara ɗaya cur da fara tallata muku kayayyakin kwalliya da ado don ƙawata gidajenku da ofisoshinku. Wai wai wai. Wani abin jin daɗi da farin ciki don mu ƙara faranta muku ko abokan hulɗarmu, mun tanadar muku kyaututtuka na musamman da zarar kun sayi kayan gwangwaje ɗakin amarya cikin rangwame da muka yi, wato ragin kaso 10 zuwa 15 a duk kayayyakin da kuka saya. Ku tuna fa, ko babu komai capacity ɗinku kayan ARN Design da ya bambanta da sauran. Domin samun wannan tagomashin garaɓasar ARN Design Capacity, sai ku kasance da mu daga ranar 20 ga wannan wata na Oktoba zuwa 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 a babban ofishinmu da ke Tal'udu Hudu kan titin Aminu Kano Way, daura da gidan man WAA Rano a Kanon Dabo Nigeria, ko a kira lambar waya 07079561702 ko 08054474141. ARN Design Capacity wani wuri ne ƙasaitacce da nuna kwalliya.
Hukumar kula da allunan tallace-tallace da dangoginsu, wato Kano State Signage and Advertisement Agency, KASA, na kira ga dukkanin masu allunan tallace-tallace, wato billboard ko kuma signboard, alamun talla a jikin ofis ko kuma rumfar kasuwa, shagon sana'a ko a jikin motoci ko gine-gine da aka yi wa fentin talla a ko ina suke a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar 44, da su garzaya wannan hukuma domin yin rijista da ita da kuma neman sahalewa daga gare ta, kasancewar ta hukumar da doka ta baiwa damar kula da waɗannan fannoni a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar na jan kunne ga masu ɗabi'ar saka allunan talla ko na siyasa ba tare da neman sahalewar hukumar ba. Hukumar ta himmatu domin ganin ta tsabtace wannan fanni. Ku ziyarci hukumar KASA a ofishinta na wucin gadi da ke ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga na jihar Kano, lamba 2 Bank Road, ko a kira lambar waya 08066078873 ko 08064891110. Kiyaye doka shine wayewa. Abu doka kawai a zauna lafiya. Wannan sako ne daga hukumar KASA ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa, da a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio.
To madalla, barka dawa daga sashen talla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Jami'an tsaro a birnin Garuwa da ke arewacin Kamaru sun harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zanga da suka karya dokar hana yin taro kafin fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga kotun tsarin mulkin ƙasar. Masu zanga-zangar na goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya ce shine ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar 12 ga watan Oktoba, tare da kira da gudanar da gangamin nuna farin ciki duk da cewa hukumomi sun haramta shirya taruka har sai an fitar da sakamako a hukumance. An kai dokar hana yin taruka wasu birane da dama cike da Garuwa da cibiyar kasuwanci ta Duwala, inda jama'a suka fito da tutoci suna nuna ko kuma rera taken neman kawo sauyi a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Rukunin kamfanonin Dangote ya bayyana cewa ya fara aikin faɗaɗa aikin matatar man Dangote da ke Lagos da ka tace ganga 650,000 a na ɗanyen mai a rana zuwa ganga miliyan 1.400 a kullum, wanda hakan zai sanya ta zama babbar matatar man fetur mafi girma a duniya. Shugaban rukunin kamfanonin Aliko Dangote shine ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a Lagos, inda ya ce ƙarin ƙarfin aikin na nuni da amincewar da Najeriya da Afirka ta yi wa matatar a wajen tsara makomar samar da makamashi.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar da casa Barcelona da ci 2-1 wasan hamayya na El Clasico da suka buga jiya a filin wasa na Santiago Bernabeu. Dan wasa Kylian Mbappe ne ya fara zura ƙwallo ta farko, inda ya baiwa Madrid damar fara jagorantar wasan a fili, kafin shi ma dan wasa Jude Bellingham kenan ya ƙara ta biyu a mintuna na 5 kafin a tafi hutun rabin lokaci. Sai daga bisani dan wasa Fermin Lopez ya zura wa Barcelona ƙwallo a minti na 38, amma Real Madrid din ta ci gaba da riƙe nasarar ta wasan duk da barar da bugun finarati da Mbappe ya yi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 27 ga watan Oktoba a shekarar 1978 ne tsohon shugaban ƙasar Masar Anwar Sadat da na Isra'ila Menachem Begin suka karɓi kyautar zaman lafiya ta Nobel saboda yarjejeniyar zaman lafiya da ta baiwa Masar damar sake mallakar zirin Sinai.
Ranka ta kab labaran sun kammala, sai dai gabinta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar wani ƙaramin yaro ya rasu bayan fadawa cikin wani tafki a nan Kano. Kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa na Majalisar Dokoki ta ƙasa ya amince da ƙirƙirar sabbin jihohi guda shida a Najeriya. Ƙungiyar haɗin kan al'ummar Ibo ta shigar da kokenta gaban hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na duniya saboda rusau ɗin da aka yi wa mutanensu a jihar Legas. Daga ƙetare kuwa, jami'an 'yan sanda a Kamaru sun harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka bijira wa dokar hana yin taruka gabanin fitar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar.
Komai girman rawanin liman, amawalin sarki ya fi shi. Komai girman rawanin liman, amawalin sarki ya fi shi. Kar maganar kenan wannan rana. A madadin Abdulrahman Balarabe Isa da ya tace su, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.